اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Akwai Alhaji Ahmad na 'yan mashina da yake Muda Lawal, Allah ya yi masa rasuwa yau, wadda kuma kafin ya rasu ya bar wasiya cewa idan ya riga ni, ni dan masa sallah. To kuma Allah da ikonsa ya riga ni ya rasu. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To a yadda dai su Ya ɗan yawa kaɗan, rage kaɗan. Yawwa, to ka bar shi haka. Ina magana ne akan rasuwan shi Alhaji Ahmad, sai aka ɗauke wuta. Abinda duk su iyalan suka shirya, suka ce ƙarfe 1 na rana da a yi masa sallah, wato kusan yanzu saura rabin awa kenan. To ban sani ba sun kawo shi ko ba su kawo shi ba, Allahu alam. Suna hanya ko? To idan Allah sa sun iso, idan mun yi sallan Juma'a kowa sai ya tsaya a sahunsa kawai mu masa sallah. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wannan kenan. Dangane da tafiya ta kuma da nake ta magana a kai, insha Allah yanzu tafiyan ta matso kusa. Ban sani ba ko dan yi Ramadana a can ko dan yi Ramadana a nan. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Kun san Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira. To ga ta bana ma ba mu sani ba zan yi ta a nan ko ba zan yi ta a nan ba, Allahu alamu. Abinda muke fata dai addu'a. Allah sa a je lafiya a dawo lafiya. Huɗubar mu ta yau sunanta "Daga ƙin gaskiya sai ɓata". Daga ƙin gaskiya, wa ma za ba'dal haq illa dalal. Wannan huɗuba ta ƙunshi ɓangarori guda biyu. Ɓangare na ɗaya, akwai wannan bawan Allah da ake ce masa Muhammad bin Muhammad, wadda yake Suleja, menene Suleja, jihar Neja. Na yi masa adalci, amma bai mun adalci ba. Wannan magana ba don ya yi ta ƙararama a social media ba, da ba buƙatar na yi ta a nan. To amma social media ya yi ya watsa. Ban sani ba kuna buƙatar in ji, in sai na saka muryarsa kun ji ko ba buƙata kawai faɗa? Ba sai an saka ba? To shi kenan. To amma zan ɗan mai da mu baya. A lokacin da gwamnatin Neja ta yi ƙoƙarin kama shi da dakatar da karatuttukansa, a lokacin sai aka samu waɗansu malamai suka fito suka yi ca suna zuga gwamnatin Neja a kansa. Maimakon koda yana da kuskure, ba daidai ne su goyi bayan gwamnati ta walakanta shi ba, domin ta walakanta shi gobe kai ma da walakanta ka. Sai sa mutanen Ghana, Allah musu albarka, ba sa bari gwamnati ta walakanta malami don suna da saɓani da wannan malamin. Ta wannan bawan Allah, mutane suka fito suka yi ca a kansa, malamai, kai waɗansu ma suna da wayoyinsa, ba su taɓa buga masa waya ba, amma da suka ji gwamnatin Neja ta shigo, wuf, sai suka kama maganganu a kansa, suna ta zuga gwamnatin Neja kan ta kama shi ta kai shi kurkuku. Allah da iko, a daidai wannan lokacin na fito na ce to, maganganun da ya faɗa na sama musu mafita da kyakkyawan fassara, har ma na ce ni ba dan barranta da shi ba. Haka ne? Na ce ni ba dan barranta da shi ba. To a cikin maganganuna har na ce mai yiwa abin da ya faɗa cikin maganganunsa ishihadi ne irin nasa, bi ma'ana ra'ayi ne irin nasa. Aka samu waɗansu malamai maƙiya Allah sai suka ce wai na ce masa shi mujtahidi ne. Suka ce na ce masa shi mujtahidi ne. To da na zo nake kare kaina na ce a amma ba ku manta ba, a ƙarshen huɗu ba ta ai na ce je yi karatu, shi matashi ne. Na ce to ni a matsayina nawa zan ce wa mujtahidi ya je yi karatu? Har na ba da misali na ce Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i ai mujtahidai ne, yanzu zan ce su je su yi karatu? Ta ce kaga he ba ina nufin mujtahidi ba ne, ina nufin ƙoƙari ne irin nasa, ra'ayi irin nasa. Har ma nake cewa kana da ƙarancin shekaru, ka je kai karatu, saboda na fahimci bai da karatu ɗin, yana da ƙarancin karatu. To Allah da ikonsa dai aka dakatar da shi daga karatun da yake yi a can Neja, Suleja. Ina jin ya kai kusan kamar wata 2 ko? To sai ya dawo karatu a satin da ya wuce. To da ya dawo karatu a satin da ya wuce, sai zanto bai mun adalci ba. Ya dangana mun wata aƙidar da ba ni da ita, ya dangana mun wani ra'ayi wadda ba ni da shi, wadda ra'ayinsa ne, aƙidarsa ce, sai ya ɗauka ya dasa mini. Ta bai mun adalci ba, bai mun adalci ba. Kuma na san wannan ra'ayin da ya ɗauka shi ma da wannan aƙidan rashin karatu ne, domin wannan aƙidar tasa ta saba ma dukkan Ahlus sunna wal jama'a na duniya. Akwai ƙa'ida a kai, amma bai sani ba ne. To kuma sai ɗauko wannan aƙidar ne sai ya dasa mini, kuma ya yaɗa social media lokacin da yake ƙoƙarin mai da raddi ma Jamilu Wazir ko Malam Jamilu Wazir. To ni raddin da suke tsakaninsu wallahi ban taɓa sa baki ba, ban taɓa ce don me Aliyu Waziri kamar masa da raddi ba, ban taɓa ce don me shi maka me yake maka da raddi ba. Wallahi tallahi ban taɓa magana da ko ɗaya daga cikinsu ba, ko ta ƙasa ko ta waje. Tun da dama mai da raddi ai daidai ne. In ka ga na yi ba daidai ba, ka mayar min da raddi. In na ga ka yi ba daidai ba, maka raddi, mutane su wanci da gaskiya take. To da ya zo yake mayar masa da raddi, yake mayar wa shi a Aliyu Waziri raddi, sai yake cewa ai kai maganganunka da aƙidanka ma ta saba wa malaminka Dr. Idris Abdulaziz. Sai ce malaminka ya yarda demokuraɗiyya kafurci ne, kuma baya kallon 'yan demokuraɗiyya matsayin musulmi. To kaga wannan da ya ce ba na ganin 'yan demokuraɗiyya matsayin musulmi, wannan aƙidarsa ce, kuma bai mun adalci ba. Ban taɓa faɗan wannan magana ba, ko a karantarwa na ko a rubutuna, ban taɓa faɗan cewa wanda ya shiga demokuraɗiyya cewa kafiri ne ba musulmi ba. In kuma akwai ya kawo, aƙidarsa ce, ba aƙida ta ba ce. Mun daidaita cewa demokuraɗiyya tsari ne ba na musulunci ba, kafirci ne, amma ban ce wanda ya shiga kafiri ba ne ko ba musulmi ba. Na taɓa faɗa? Kun taɓa ji? To ya yi nasabta min wannan aƙida?
Ya zalunce ni. Shi ma abin da ya sa ɗauki wannan aƙida ɗin saboda bai da karatu. Kun san dalili? Ƙa'ida ce muƙarrara inda ahalis sunna, ku saurara ku ji. Ƙa'ida ce muƙarrara inda ahalis sunna wal jama'a cewa alhukumu alal fi'ili laisa hukuman alal fa'il. Bai san da wannan ƙa'ida ba. Alhukumu alal fi'il laisa hukuman alal fa'il, bi ma'ana la yalzamu alhukum alal fi'il hukuman alal fa'il. Me ma'anan ka'idar wadda Ahlus sunna ke tafiya kanta? Cewa akwai bambanci tsakanin hukunci akan aiki da kuma wanda ya aiki ɗin. Hukuncin da ake yi wa aiki ba shi ake yi wa mai aiki ba. Kun ji ka'idan? Hukuncin da ake yi wa aiki ba shi ake yi wa wanda ya aikin ba. Wannan ka'ida Ahlus sunna suna da dalili, Qur'ani da hadisi. In ka ji Ahlus sunna sun daidaita akan wata ka'ida, to suna da dalili. Bari ku ji dalilansu. Na farko, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu fara da hadisi ko da aya, ko da yake da aya da hadisi ma kusan tare suka taho. Lokacin da aka yi fatahu Makka a shekara ta 8, sai manzo Allah ce a je a yaƙi Hunain. Hunain wani gari ne tsakanin Ta'if da Makka. Waɗannan kafiran suka tada ƙayan baya bayan an ci Makka da yaƙi. Sai manzo Allah ce a je a yaƙe su. To a hanyar zuwa Hunaini sai sahabbai suka tarar da mushrikai suna da bishiya da ake ce mata Zatu Anwat. Wannan bishiya mushrikai sun canfa ta, sukan ɗauki inda su tafi yaƙi, sukan ɗauki abubuwansu na yaƙi suna rataye a jikinta suna neman albarka ba wurin Allah ba. Da sahabbai suka ga suka ce, manzo Allah, iji Allah na zata anwatin kama lahum zata anwat. Suka ce, ya manzo Allah, mu ma sama mana bishiya da za mu riƙa neman albarkacinta, muna sa kayan yaƙin mu don mu je mu yi nasara wurin yaƙi. Sai manzo Allah ce, subhanallah. Yayi motsin rai ce, subhanallah, Allahu akbar, innaha asnan. Qultum kama qala banu Isra'il li Musa. Ku karɓi wayan nan da Allah. Qultum kama qala banu Isra'il li Musa. Manzo Allah ce wa sahabbansa, kun faɗi irin kwatankwacin abin da mutanen Musa suka gaya masa. Me mutanen Musa suka gaya masa? Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Qala innakum qaumun tajhalun. To nan ne mahallin shahidin da hujjan Ahlus sunna yake. Sahabbai sun ce a sa musu bishiya su nemi albarkacinta. Dala neman albarkacin bishiya ba wurin Allah ba kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Manzo Allah ya kafirta su? Bai kafirta su ba. Saboda akwai dalilai, akwai dawabit, akwai subutu shurut wa intifa'il mawani kafin ka ce mutum kafiri. Da ce musu kafirai ba. Annabi Musa ma da yake tafiya da mutanensa da suka ce a sama musu wani abun bauta da ba Allah ba, bai ce musu kafirai ba. Me ya ce musu? Innakum qaumun tajhalun. Sai ce ku mutane ne jahilai. Bai ce musu menene kafirai ba. Kun ji dalilin Ahlus sunna? To mu ma yanzu duk wanda ya shiga demokuraɗiyya yake cewa ba wani tsari mai adalci, ba wani tsari da da'abi a samu zaman lafiya sai demokuraɗiyya, sai mu ce masa innakum qaumun tajhalun, kai jahili ne. Hukuncin da masa kenan. Amma mu ce masa kafiri, a'a, ya mu ce kai jahili ne. Ba don kai jahili ba da kafin cewa tsarin da ya fi dacewa shine tsarin Allah. Mu hukuncin da muke musu kenan da jahilci. A in ba inda muna ɗaukar su kafirai ne, me ya jawo aka yi makirci har aka tsare ne? Ba goyon bayan wannan siyasa ba ne? Inda na yadda shi kafiri ne har zan goyi bayansa? Saboda haka Muhammad bin Muhammad ya jahilce ni da ya nasabta mu wannan aƙida tasa, ya nasabta mu wannan aƙida tasa. Da haka nan Mutum zai yi aikin kafurci, amma ba za ka ce masa kafiri ba. Domin me? Sai an samu subut ishurut wantifa, sai an samu sharuɗan da suke tabbatar da shi kafiri ne. Wannan kuma bai yiwa sai ga ka gashi. Sai an samu korewan abubuwan da zai tabbatar da shi ba musulmi ba ne, sai ga ka gashi. Ta haka kenan duk 'yan siyasa kawai ce ba musulmi ba ne, ko kuma da suka shiga demokradiyya ce ba musulmi ba ne. Akwai ilimi a cikin nan? To wannan aƙidar tasa ta jahilci shi ya nasabta min ita. Haka ni na baranta da aƙidarka. Demokuraɗiyya aiki ne, shi kuma mai aikin wane ne? Musulmin da suka shiga. To kaga ba za ka ɗauki hukuncin demokuraɗiyya ka ɗora wa musulmi ba. Za ka iya ce demokuraɗiyya kafurci ne, amma ba za ka ce wanda ya shiga demokuraɗiyya kuma kafiri ba ne. An gane wannan ko ba gane ba ne? Akwai da bai gane ba? Za ka iya cewa Shi'a kafurci ne, amma ba za ka duba ɗan Shi'a wani ka ce masa kafiri ba, don sai ka yi zama da shi. Za ka iya ce ɗariƙa cikinta akwai kafurci, akwai zindiƙanci, amma ba za ka ce ɗariƙa kafirai ne gaba ɗaya ba. Kun gane yadda abin yake? Kun gane ko gane ba ne? To Muhammad bin Muhammad bai yi karatu ba, bai san wannan ka'idar ba. Alhukumu alal fi'ili laysa hukuman alal fa'il. Hukuncin da ake yi wa aiki ba shi ake yi wa wanda ya aiki ba. Saboda akwai uzurruka, akwai uzurruka da ake biyo mutum. Shin wani abin da kace masa kafiri ne ya ma fahimce shi? Shin yana da ma da ilimi a kai da ka kafurta shi din? Haka ne. Ba a aika saƙon kafurci daga nesa akan mutum, ba a wannan. Aƙida ce ta halitta, to shi bai sani ba. Saboda haka Muhammad ka zalunce ni. Ni ba da aƙidan cewa duk wanda ya shiga demokradiyya kafiri ne, amma demokradiyya kafurci ne. Don ba tsari ne na Allah ba, kuma kishiya ne na Allah. Ni a nan na tsaya, kar ka kai ni gaba. In kana da wancan aƙida ka je kai ta yi, ruwanka ya rage naka. Amma bayan ƙin gaskiya sai ɓata. Amma ina maka nasiha ka je kai karatu. Wannan cutan ba za ka warke da ita ba sai ka yi karatu. Kai matashi ne, kana da lokaci. To wannan kenan, na dakata a nan saboda ba son tsawaita. Sai na biyu, akwai waɗansu malamai, Allah saka masu alheri, Sheikh Nazir Lawan Jos da Malam Aliyu Abdullahi da wani bawan Allah da na gani a social media, wani matashi da dai sauransu da sun yi ta maganan cewa ya kai malaman Izala suka zo Bauchi taron ɗaurin aure, amma ba su zo suka gaishe ni ba, ba ni da lafiya. To waɗannan malamai da suka yi wannan maganganu, su irin Sheikh Nazir Abdullahi, Nazir Lawan da Malam Ali da sauransu, ina jin akwai abin da suka sani suka manta ko kuma ma ba su sani ba. Shi ne nke son fitar da shi, domin da sun sani da kuma ba su manta ba, da hankalinsu ba zai tashi ba. Domin shi Sheikh Nazir ya fito ya ce wallahi hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci da ya ga wannan. To shi ne nke son faɗakar a kayi. Na farko tukunna mu sani matsayin gaida marar lafiya haƙƙi ne ba na wajibci ba, haƙƙi ne na ya kamata, ya dace. Ɗan uwanka musulmin bai da lafiya, ka je ka gaishe shi. Kai in ka je garin da yake ma, in son samu ne ka kai masa ziyara. Kamar yadda ni da na je Kano, duk da sabanin da yake tsakaninmu da wannan malamai da yawan kuma na ɗebe ku mun je ziyara don in nuna muku ba ni saɓani na da mutum ba gaba ba ne. Don na mayar maka raddi ba shi ya nuna ina gaba da kai ba. Da ku ɗin nan mun je da ku wajen Daurawa har ma'aikatarsa ta zuwa mun je gaida shi, haka ne? Mun je wajen Sheikh Abdul Wahab har gidansa ne sama, haka ne? Muka je wajen gidan Dr. Ahmad, muka je wajen gidan Dr. Aminu Din, haka ne? Muka je gidan iyalan Malam Jafar, Muka je gidan masallaci Sheikh Kasim Alhotoro, muka gaishe shi, haka ne? Duk waɗannan mutane da na ambata, ina jin ba wadda ban taɓa mayar masa da raddi ba. Amma da ke ba gaba ba ne, ba ƙiyayya ba ne, bai hana in kai musu da raddi, in kai musu ziyara ba. In ka dawo nan Bauchi, akwai malaman Izala da yawa da ba su da lafiya, na je na gaishe su, tare cewa ban yarda da ƙungiyar ba, balle ƙungiyanci. Misali, limamin su da ya rasu, Allah ji kansa, Malam Ibrahim, yana rashin lafiya, na je na gaishe shi. Da ya rasu na je ta'aziyya. Kai, na'ibinsa ma, Malam Isa Angon Jaki, sau biyu na je na gaishe shi, bai da lafiya. Da ya rasu ma na je na ta'aziyya. Kai, Sadisu Alhaji Sani ma na Angon Jaki yana da rai, zuwa na gidansa biyu, kuma na san shi kusa ne a Izala, bai da lafiya, na je na gaishe shi. Kai, shugaba Ino Dan Asabe, shugaban Izala na Bauchi, da ya rasu bai da lafiya, na je na gaishe shi. Da ya rasu na je ta'aziyya. Malam Baban Gida Jahun da aka masa rasuwa, na je ta'aziyya. Kai, ba wa ɗan Izalan da zan san an masa rasuwa a Bauchi ban je na gaishe shi ba, saboda ni ba gaba nake da su ba. To amma yaya aka yi? Abun mamaki, ba fa yana ce kowa wajibi ne sai ya zo ya gaishe ni ba, ba haka nake nufi. Na ce muku ai haƙƙi ne na mene ya kamata. Amma ce malaman Izala waɗanda suke zuga suke cewa manya-manyan malamai su zo Bauchi taron ɗaurin aure. Na ji ɗaya daga cikin malamai ma yake cewa mun zo ne mu taya ɗan uwanmu murnan ya aurar da ɗiyarsa. Da Allah, yanzu akwai wani a musulunci? In mutum ya aurar da ɗiyarsa, ka taso daga wata jiha, ka sako mai a mota, ka zo ka tashi murna? Kuma taron ɗaurin aure suka zo, ba fa walima suka zo. Ku bambance tsakanin walima, taron ɗaurin aure. Ita walima akan yi ta ne bayan kwana 3 bayan an yi aure. To su kuma ɗaurin aure suka zo. To yanzu kafin mu je ko ina, don Allah, don Allah, malaman Izala, ku ji tsoron Allah. In kuma kuna jin tsoron sa, ku ƙara. Manzo Allah ya taɓa zuwa taron ɗaurin aure? Da Allah kawo mana gurin. A Madina ma ba wai ya sako ba ya tashi tinkin tinkin abun hawa ya je wani gari ɗaurin aure ba, ba shi zai bayar ba, ba shi zai karɓa ba. Don Allah, malaman Izala dukkan ku na duniya, ku kawo mana hujja, ku kawo gurin. Wallahi mu dai ba mu sani ba, mu taɓa gani ba. Ku ƙare mu taron ɗaurin aure. Kuma ma yanzu dubi a halin da ake ciki na talauci, malami ya sa motar mai 100,000 a motarsa daga Kano, daga Kaduna, daga Sokoto, wasu daga Nijar, wasu daga Cameroon, wasu daga Chadi, wasu daga Kano, wasu daga Gombe, su zo taron ɗaurin aure. A lokacin da a garin da yake akwai wanda bai iya ci sau uku. Dala wannan malami in ya ce shi Ahlus Sunna ne, ya san sunna? Ya san me manzo Allah ke kira kai a kai? Ka kashe 100,000 zuwa da koma, ka sawa manka, ka zo wajen taron ɗaurin aure, ba kai ne mai bayarwa ba, ba kai ne mai karɓa ba, bi ma'ana ba kai ne waliyin miji ba, ba kai ne waliyin mata ba, kai wa ka zo sai keke a ce an bayar an karɓa. Wallahi malamai Izala suna da matsala, wallahi suna da matsala. Sai yasa ka gane ne suka ɗauki gaba da ni da ƙiyayya, saboda ba mai fito ya gaya musu gaskiya ƙarara sai ni. Domin me? Ai akwai saɓani tsakaninsu da 'yan ɗariƙo, 'yan Tijjani, 'yan Ƙadiriya, amma ya hana su yi mu'amala? In wani ya rasu su je masa ta'aziyya? Da ɗan gidan Ra'asul Jarima ya rasu, duk har limamin Izala ya je ta'aziyya. Wani su mata kalmar su a hannu. A lokacin na fito na kalubalance su, na ce mutane da kuke ce musu mushrikai, kuke ce musu kafirai, kuma ku je ta'aziyya. Ta'aziyya ba shine Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ba ku warware kanku ba. Na ce za a mayar muku da raddi. Sai ga daga cikin ƙwarin Bauchi, three idiots ɗin Bauchi, ya fito yana musu raddi. Ku sha social media, kaga magana da faɗa ta zo ta tabbata. Bai hana duk saɓani da suke yi ba, suna kiran 'yan Kadiriya mushrikai, 'yan Tijjaniya mushrikai, su je su haɗu a ofishin shugaban ƙasa su rungumi juna su yi hoto, su haɗu a ofishin gwamna su yi hoto. Amma ni da sun yadda ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba ɗan Shi'a ba ne, ba ɗan Ƙalaƙata ba ne, ba ɗan komai ba ne, amma sun yadda ni su yi gaba da ni ta kai mu har su zo Bauchi, ba mutum ɗaya tak da ya tako kafarsa nan.
Mutum ɗaya babu shi. Amma kun ce ba gaba kuke da ni, to menene? Wai menene? Kun san wani abun mamaki? Kun san ni in ba abu ya tada abu ba, ba na magana a kai. Bari ku ji abin da ya faru. Ba sun yi taro na Izala a nan Bauchi suka yi na ƙasa ba kafin wannan taron ɗaurin auren? Kun ga 'yan agajinsu suka dinga ruruwa a nan, suna layi: "Malam, ya yi jiki? Allah ya baka lafiya. Malam, mun gode, saƙo na isa." Da uniform ɗinsu da komai, daga ko'ina cikin ƙasar nan. Kun san dalili? Su ba su da matsala da ni. Magoya baya sun fahimci da'awan, sun fahimci da aka sa gaba. Matsalan malamai ne, su kuma hasada ce. Matsalan ta malamai ne. Yau ga wani Allah ya masa dan wata ɗaukaka, in ya faɗi magana tana karɓuwa, in ya faɗi magana tana yin nisa, da haka nan bari mu dunkushe shi, bari mu rufe shi. Ita ce matsalar. Amma ku da idonku, satin da suka yi a nan, duk kullum 'yan Izala a cike da mota da uniform da komai a nan, su bi ni sallah, mi komai da su. To aka yi malaman su kuma suke gaba da ni. Wasu ma na suka kwana, wasu ma sun zo ba same ni ba. Kenan kaga in muka je wa'azi, da muka je Birnin Kudu, suwa suka karɓe mu? Yan Izala. Da muka je Nasaru, suwa suka karɓe mu? Yan Izala. Su magoya baya, abinda ba a son su gane sun gane. Ba a son su gane cewa ni sunna nake karantarwa, sai yasa suke ɓaci na, suke gaba da ni, amma kuma Allah ya ganar da su. To a wannan zuwan da suka yi, wani ɗan agaji babba, ba da ambaci sunansa ba, bayan mun gaisa da shi sai ya ja ni gefe, sai ce, "Malam, mun yi magana da Bala Lau, shugaban Izala na ƙasa, a kanka. Na ce masa baka da lafiya, ya kamata ya kira ka ya gaishe ka ko a waya in bai zo ba." Wannan fa yana faɗa ne zai je masa. Sai na ce masa, "Ka gaya masa?" Eh. Na ce, "To ba ni wayansa, ba ni wayan Bala Lau." Sai ya bani. Billahi allazi la ilaha illa, kira biyu ne masa ya ki ɗauka. Bayan na kira shi biyu ya ɗauka, kuma har ya bar Bauchi ko a waya bai ce, "Malam, ya jikinka?" ba. Amma ni kuma da suka zo nan hotel ɗin Bauchi Zaranda, sai da na ɗebe ku da shi da Kabiru Gobe muka je muka gaishe su. Haka ne ko ba haka ba ne? Kana ciki ko? Kamar da Malam Jafar da ya zo, sai da ɗebe ku muka je muka gaishe shi, da Abdullahi da ya zo muka ɗauke shi muka je muka gaishe su a masaukin su. Mun nuna mu ce menene? Ni ga ba gaba nake da su ba, ku kuma almajirai na ban dasa ku akan ku yi gaba da su ba. To mutumin da ya zo nan Bauchi, har ɗan agajin ku ya baka namban waya na, baka kira ni ba, ni na kira ka, ka ɗauka, ka gaya min wanda ta aya Bala Lau zai jawo akan haɗin kai in ce da gaske ke yi. Dan zaka ji suna cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, suna maganar ƙungiya ta haɗu ne, ba maganar musulmai ba, a ƙungiya ne. Duk in ka ji dan Izala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗu akan igiyan Allah kar ku rarraba, yana nufin ku haɗu akan ƙungiya ne. In ba haka ba to mu ba ku son kanmu ya haɗu? Ai ita ziyara takan rage ƙiyayya, takan rage matsala, takan kawo sulhu. Duk tsiyar mutum a ce ka kawo masa ziyara, ai ba zai ɗauke ka maƙiyi ba, ba kuma dai walakanta ka ba. Haka ne ko ba ka ba ne? To ya kai su taron daurin aure babu shi a musulunci ko akwai? Wallahi babu. Sai za ka je Makka da Madina yanzu, har ka je ka da ba ka taron mutum uku na daurin aure ba, har ka da in shekara 10 da ka yi, ni dai ban taɓa gani ba. Ba su aure ne? Me yasa ba su tara mutane? Ba addini ba ne. To amma malamai kusa komo man mota saboda 100,000 zuwa da koma tsadan man nan, wai ka zo, wai ka zo shaidar ɗaurin aure, shaida. Ba kai ne mai bayarwa ba, ba mai karɓa ba, ba wali miji ba, ɗan kirinki. Kuma wannan su ne malaman sunna. Wai waɗanda su ne malaman sunna? Wallahi in dai malamin sunna ne, kullum yana kyaman wani abun da ake nasabta shi ga addini wadda kuma manzo Allah bai yi shi ba. To in dai malamin sunna kaga yana kyaman wannan abu, don shi malamin sunna kullum yana so ne a yi abin da manzon Allah ya yi ko ya ce a yi. Taron daurin aure ba addini ba ne, ba musulunci ba ne, musulunci bai zo da shi ba. Ai ni na aure da yayana biyu a nan, kun sani.
Ba wanda na gayyata, daga ni na bashi, na baka, na karɓa, suka tashi suka tafi abinsu. Amma yau malaman Izala sun zama kamar 'yan siyasa wajen ɗaurin aurensu, daidai ke da 'yan siyasa. A wajen ɗaurin aure ne da a gane kana da mabiya, za a gane kana da abokai, za a gane kai wane ne, sai a ga cusa ko ina zuwa cika masallaci. An gama da manyan riguna ɗauki hoto. Wannan sunna ta sha wahala. Waɗannan su ne Ahlus sunna. Yanzu aka tambayar ko da yanka kaka manzo Allah yi. Jabir ya yi aure, manzo Allah bai sani ba. Abdurrahman ya aure, manzo Allah bai sani ba. In ana gayyata, wa ya kamata a gayyata? Manzo Allah ko? To kai da ka zo daga Kano dan kirinki, dan Sokoto dan kirinki, dan Kaduna, dan Chadi, wai kun zo taya munna. Taya munna da mutum aure da ɗiyarsa sunna ce? Sunnan wa? Eh, ku gaya mana sunnan wa, ku kawo gurin. Sunnan Izala ce, ba ta manzon Allah ba. Sunnan Izala ce. To wannan kalubalancin da nake musu karara shi yasa suka ɗauki gaba, suka mai da abun gaba. Maimakon suka ji su gyara, a su gaba ne, su gaba ne. Dukkansu suka gama ma suka yi wa'azi da daddare suka tafi, ba ɗaya ko a waya, ko ɗaya na gani a social media, ko a waya, malam ya jiki. A babi ne ya kamata, ban ce wajibi ba ne, a babi ne ya kamata. Ta ma ina ina abin da ya sa na ce Sheikh Nazir ka manta da har kake mamaki sun zo Bauchi su jirce ni ba. To yanzu magana ta da na daɗe ina yi, ita ke son tunasar da kai. Kun san kama ni da aka kai ni kurkuku da gwamnatin Bauchi ta yi, na ce suna da hannu. Don Allah, wanda yake da hannu aka kai ka kurkuku, za ka yi rashin lafiya zai gaishe ka? Wanda ya raba ka da, ya sa aka raba ka da matarka da 'ya'yanka, za a iya baka abinci ma mai guba ka mutu a kurkuku ɗin. Ya goyi ba shi ne zai gaishe ka? Ku gane su da aka shiga Nazir, kar ranka ya ɓaci. Duk wanda suke da hannu a kama ni, na san su. Kun san dalili? Gidan gwamnatin Bauchi ina da almajirai da yawa a wurin, ina da masoya da yawa. Duk abin da ake suna gaya mini. Da wanda aka shawarce su kan kama ni suka goyi baya, da wanda suka ce a yi maganin su a ladabtar da shi, mu ma bai bar mu ba, duk na sani. Da wanda suka yi waya daga Kano suka ce a kama ni, duk na san su, duk na sani, duk na sani. To wanda ya maka haka shine da ka rashin lafiya zai gaishe ka? Tsakani da Allah fa, ba shi ne a lokacin da na ji makircin da suke yi ba, na ce sun zo ma Allah isa ka sa a kama ni kuma ka zo. A ai zuwan su ma lokacin ya nuna da suka zo, sun zo gidana, sun je kurkuku, sun mun jalje ko a waya. Da aka gayyatan gwamnati ne, kuɗin daji, kwanan dajin su aka ba su suka tafi. Kun ga magana ta tabbata ko? Kuɗin kwanan dajin su ne gwamnati ta gayyace su, ba da ni suka zo ba. Da ka zo gari dan mutum baka zo gidansa ba, baka ga buga masa waya ba, baka zo ji almajiransa ba, ka je gidan gwamnati a ba kuɗin dajin ka, ka tafi ka ce ka zo wurinsa dan ku jiya tunanin mutane. Ƙarya, ƙarya ce wallahi. Zuwan su Bauchi bai da alaka da ni, kuma suna da hannu wajen kama ni da korana a Bauchi, suna da shi, suna da shi. Sadaka nan Sheikh Nazir da Malam Ali, ni ban yi mamaki ba dan ba su zo su gaishe ni ba, wallahi ban yi mamaki ba. Kai ba su ba, duk wani malamin Izala na Bauchi, kun san da rashin lafiyar nawa ya kai wata 3, ba ɗaya da ya taka kafarsa a nan ko a waya ya ce Allah ya baka lafiya. Amma kun san wani rashin tsoron Allah su da neman duniyar su, lokacin da gwamna yanzu mai ci Ƙauran Bauchi ya ci zaɓe, gwamna MA sa aka kama ni, aka kai ni Abuja. Bayan na dawo daga Abuja an sako ni, DSS ta sako ni cikin Ramadan. Suka dinga zuwa suna zugan zuwa, dukkan suka dinga zuwa. Ka sa lokacin abin da suke tsammani sai abin da na faɗa a wannan gwamnati, saboda gwamna Ƙaura ya ce 75 na cinsa zaɓe ni ne, kuma sun ji. Wallahi tala har 'yan ɗariƙa sun zo mun jarje, har 'yan ɗariƙa sun zo jirgin kama ni, almajiran Ra'asul Jarima. Ko ya zo, 'yan Shi'a sun zo, 'yan Izala sun zo, kowa ya zo. Tunaninsu gwamnati za ta tafi da ni sai abin da na ce. To da tafiya ta tafiya ta suka ga cewa to ai shi malam wannan gwamnatin ma bai barta ba. Sai suka fara baya baya, suka fara ɗauke kafa. Kun san abin da ya faru? Ƙarshe suka je wajen gwamna suka ce masa, dama mun gama ba za ka iya tafiya da shi ba, baka san halinsa ba ne. Kai ƙarshe ba suka koma ma suna zuga gwamna ɗin, so koma suna zuga shi, wanda da yawan su ma ba su yi shi ba, so koma suna zuga shi. Saboda hakan nan da wannan gwamnatin tana yi da ni, za su zo ko don gwamna ya gani ya ce musu menene, ai waɗannan suna tare da mutumi na Malam Idris. Kuma wancan ma dalilin zuwan su kenan. Dan gwamna ya gani ya ce, a wannan suna tare da malamin mu wanda ya sanadiyan zuwan mu 75 na a musu. Ka san su wasu mata mutuwa, ubansu baya mutuwa. Duk matan baba baba ce, duk mijin iya baba ne. Sai sa duk gwamnatin ta zo ko ta sheda ne sai ta tafi da waɗannan malaman ƙungiya, don su ci mu ci ne, ci mu ci ne, kashe mu raba. To ni kuma sun wanci ba haka nake ba. Ko shaidan ya kafa gwamnati in yayi ba daidai ba sai na gaya masa. Ta sun fahimci haka. So haka nan kar ku yi mamaki wai dan malaman Izala sun zo sun cika, sun zo shaidan ɗaurin aure ba walima ba, amma ba wanda ya buga mun waya ko ya zo guri na. A Sheikh Nazir ba ku san su ba ne, kun manta ko kun sani kun manta, kun manta da su. Amma wallahi bana mamaki, duk inda aka kai ni a Bauchi, ofishin iya, gidan sarki, DSS, CID, Civil Defense, duk su ne, duk 'yan Izala ne. Duk inda na je na samu ɗan Izala a gurin. Da kuma wannan ne za ka yi rashin lafiya zai gaishe ka? Su sun mai da abun gaba ne. Amma alhamdulillahi magoya bayansu a su tsakaninmu da su ba komai sai alheri. Za su yi ta bugo waya, malam muna jin saƙo na isa, Allah ya maka albarka, ana karantar da mu tauhidi, ana karantar da mu sunna, ana kusantar da mu da manzon Allah, ana nisantar da mu da bid'a da shirka. Wala yan Izala da yawa suna nan. Wallahi wallahi. Saboda matsalan ga manyan ne, shugabannin ne, shugabannin su ne, su ne. Kuma kaga abin da suke mun ɗin nan, wallahi shi suka yi Albani. Lokacin Albani yana raye, ai usulubinsa bai da kyau, shi bai bar kowa ba, mu ma bai bar mu ba, mu ahli suna suka dinga yi. Ba su zo jikinsa ba sai da ya mutu, sai da ya mutu. To ni kan bana tsammani in na mutu ma za su zo jikina. Ni kan bana ma tsammani, saboda kiyayyen ta yi yawa, kiyayyen ta yi yawa. Kuma wani abu guda da na ce muku, hatta malaman da suke na Izala na Bauchi, ba wanda ya taɓa buga waya ya ce malam ya jikinka. Kai mata na ma da ta mutu ba ɗaya da ya zo mun ta'aziyya. Billahi allazi la ba ɗaya. Ban in dai malami ne a Bauchi babu shi. Kai hatta ma wanda na karantar cikin malaman Izalan da ake alfahari da su, ne na karantar da su, ba wanda ya zo nan. Kuma ma duk sharrin haɗa muwa da malaman Izala na waje na Baucin ne. Sun ga fitila ta danna tasu, ko ba ka ba ne? Su ne. Duk wanda ya zo sai sun ɓace ni, duk wanda ya zo sai sun ɓace ni. Na Baucin ne, na Baucin, Izalan Baucin su ne, wallahi tallahi su ne. Allah ya ji kan Giro, Abubakar Giro, me ya faɗa da ya zo nan Bauchi walima Abubakar Waziri, aka je aka zuga shi, aka gaya masa maganganu na ƙarya a kaina, kawai sai hau kaina. Shine na zo na masa tuƙa da warwara. Da ya ji wani lokaci sai Allah ya kawo shi Darazo Local Government, ya zo wa'azi. Ai wa'azi, bayan ya gama wa'azi ya sauka sai ce Allah sarki, an haɗa ni da ɗan uwa na Ahlus Sunna faɗa Malam Idris a Bauchi. Sako ya kai masa, Allah ya ji kansa. Ha almajirinsa ya bugo min bayan rasuwar sai ce wallahi malam Sheikh Bashir ya ce malam mun yi magana baki da baki da shi, ce wallahi dai kai ma ziyara nan Bauchi.
Allah ne bai cika masa burinsa. Allah ji kansa. To kaga wanda shi bai ɗauki abun gaba ko ƙiyayya ba, ya yadda zan iya masa da raddi, zai iya mayar mini. Sabai sun yi saɓani, ba wani abu ne ba baƙo a musulunci ba. Amma gaba tsakanin musulmi da musulmi, a wannan baƙo ne, baƙuwar aba ce. Dan na saba ma kai gaba da ni, dan ka saba min yi gaba da kai, musulunci bai san da wannan ba. Amma za mu iya saba, ka yi gabar na yamma, ka ɗauki fahimtar, ka ɗauki tawa, mu ji Allah ya mana hukunci, ya san mai gaskiya, san wanda ke kan daidai. To amma gabar fa ɗaya, malamin Izala ba da ya tako kafa nan ɗaya. Kun zo da manyan riguna, kun zo kun yi abin da manzo Allah babu shi a sunna. Babu zuwa ka tayi daga wani gari ka je wani gari wai wai taya mun wani aure da ɗiyarsa, wallahi babu. Taron ɗaurin auren ma babu shi. Sabai ba su yi ba, manzo Allah bai yi ba. Amma gaida mara lafiya fa, haƙƙin musulmi ne kan musulmi, bi ma'ana abu ne wanda ya kamata musulmi ya je ga dan uwansa bai da lafiya, in ya mutu ya je janazarsa, ya kuma je ta'aziyyarsa, kan ka haɗu da shi kai masa sallama, ba abin da yake kore wannan. Amma ina za ka ji suna jawo hadisan ba su aiki da su, su jawo ayoyi ba su aiki da su. Ayoyin da Izala suke ja da suna aiki da su, wala da musulunci ya ci gaba. Amma za ka ga malami yana jan aya yana nuna maka aikace, shi ba zai iya aiki da ita ba. Zai jawo ta ba, amma ba zai iya aiki da ita ba. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku haɗu kan igiyan Allah guda, kar ku rarraba. Shi kuma aikace na ce ni ba zan iya aiki da ayar ba. To in kana so mu haɗu, ba ni da lafiya ko jalje ni ko malaman ƙungiyarka sun yi rashin lafiya na je, sun mutu na je ta'aziyya, to ni ban da wani haƙƙin? Ni ban da shi? Kuma ka ce kana so kai ya haɗu, kai ya haɗu, kana gaba da ni, kana hasada da ni, baka ƙi a ce maka yanzu na mutu ba. To in na mutu yanzu me duniyan kai ba za ka mutu ba ne? Ni ina ganin wautan ma wanda yake burin wani ya mutu, kai ma tana kanka, tana kan kowa. Almautu babun wa kullun nasu dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da al-maut maddar. Mutuwa wata ƙofa ce, kowa sai ya wuce ta wannan ƙofar. In na wuce zaka wuce, in na bi zaka bi, to me a ciki? Dan ka yi wa motar ɗaukan gawa dariya, gobe za ta ɗauke kai ma ma dariya in haka ne. Ana kan Izala, ku ji tsoron Allah. Sabani ba gaba ba ne, saɓani ba kiyayya ba ne. Kun zo ana gaya muku ƙarairayi a Bauchi, mahasada wanda sun ga inuwarsu ta dishe, inuwarsu ta dishe, ba a jin su, sun zo suna gaya muku ƙarairayi. Wani tsinanne ma mara tsoron Allah wai ce in an ka zo gidana ziyara ma bana fita. Allah kai ba bana fita. Mun mutane suka zo ina walakanta su. Ka kawo mu ziyaran walakanta ka, in ba tsinanne ba da ya faɗi wannan. Ka kawo mutum ziyara ya walakanta ka, makaryaci mara tsoron Allah. To ka kawo mutum ɗaya da ya zo aka walakanta shi, muna bin ka bashi, in baka kawo ba kuma ka tabbata kai tsinanne ne. Mutum ɗaya tak da ya kawo ziyara aka masa wulakanci nan, ko ɗan Izala ko ba ɗan Izala, kai yan ɗari kuma sun kawo ziyara nan, na mutunta su. Ga Tijjani na hukumar shari'a bai kawo ziyara nan ba, ma da Sagiru ba kana nan ba. Sau na nan gidan suka zo nan, yan Shi'a nawa suka zo nan, wa aka walakanta? Wani ya zo da tayar sama nan ya zauna, na ba shi kujera. Ka ce wai wai na walakanta mutane? Da aka haɗu da Allah, ba ƙungiya da ƙungiyanci yana cin ka ba, wala za ka haɗu da Allah ran lahira. Ba maganan ƙungiya, musulunci kawai. Inna dina inda Allahil Islam wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min as. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Musulunci aka sani, ba ƙungiya ba. Wannan ƙungiya wasu katti ne suka naɗa sunar, ko ba katti ba ne? Ma anzalallahu biha min sultan, ba wani hujja. Mu sunan mu musulmi, addini mu musulunci, nan muka tsaya, ba za mu je gaba ba. Ya ishe mu. Wannan ita ce aqidar mu. Tambaya ɗaya biyu. Bismillah malam. Alaikum assalam. Amin. Na'am.
Musamman malaman garin nan.
Malaman garin nan, ƙungiya.
Lokacin da suka san cewa malam sun san matsayinka, suke faɗan cewa kai tauraro ne na sunna, lokacin da ake magana haɗin kan Izala. Ita ce dama a gabansu.
A gabansu.
Ba sunna.
Suna so su ja ni ne. Da suka gaba dan jawo bai suka koma faɗa kuma. Ko gani ba ne? Ai sun rubuta mu letan Izala. A ce in je masallacin sun karantar na Gwallaga, sun turo da dawo daga Madina. Na ce to ga sharuɗa na. Ni fa in na zo karantarwa fa tsumagiyar kan hanya ce. In na zo kan ƙungiya ba dan batta ba. Daga lokacin aka ce kai wannan dai baza mana mutane. Kai. Yake nan ba sake gayyata na ba. Kuma wanda ya kamo letan gashi nan kusa da ni. Ci gaba.
Malam, tambaya ta gaba a kansu. Shin malam, ni sunnar da kake kai ba su yarda da
Ba su yadda ba, ba su yadda ba, ba su yadda ba, ba su yadda ba. Sunnan da nake kira a kai da tauhidin da nake kira kai ba su yadda da shi ba. In sun yarda da shi sai gaba da ni. Yau kai da kake wani aiki sai wani ya zo yana taya ka, me ya kamata kai masa? Godiya. To amma kai gaba da shi ba, baka yarda da aikin da yake yi ba. Haka malam, magana gaskiya ne, ba su yadda ba.
Malam, magana na
Ba su yadda ba. Su kai ba za ka yi sunna ba a wurin sai kana ƙungiyar su. Sai yasa duk maganan ayoyi da suke jawa a haɗa kai, a haɗa kai na ƙarƙashin menene? Ƙungiya. Sai yasa wani lokaci zaka ji cewa ya ware gefe shi kadai, ai ya bar muta, ya ware, ya ware daga cikin wa? Na ware daga musulmi na ba cikin su ko daga ƙungiya? Su ba wa kansu amsa. Eh, na ware, amma in ce ba musulunci ba, na fita cikinsa. To alhamdulillah. Na'am, ƙarisa.
Abubuwa uku ne ke damu wayannan malaman, malam, ni a fahimta na.
Eh.
Abu na farko.
Abu na farko.
Hasada.
Hasada.
Abu na biyu.
Abu na biyu.
Malam, shine kaskancin cewa halin ai abin da kake ciki, malam, sun yi yadda za a yi tun kafin social media a dase ka. An yi, an yi, an yi abu kuma sai gaba take, saboda ana yin abin domin Allah. Duk lokacin da ya zama, malam, in dai za ka yi abu domin Allah, wallahi malam, Allah shi ke daga ko ba ka Majalisin nan har abada insha Allah, malam.
Ko ba ka Aini ina ganin ɗaukakan wannan da'awa ma ni ina sasashe sai na mutu. Sai na mutu. Kuma akwai kwanakin baya wancan karo na ce akwai ranar da zan zo in na mutu ne wata matsala ta taso a ce kai yau ga ranar su Idrisu. Sai wani ya ce ai malam ai an faɗa ma, ya ce hatta matsalar Nijar ɗin da ta taso aka ce ga ina malam Idrisu yake, da ya zama Faisal. Raba gardama. Ko gane ba ne? Kai haka magana ka gaskiya ne. Allah ya taimake mu ya ba mu ikhlasi. Can baya. Alaikum salam. Amin, amin.
Wannan huduba ya cancanci sunansa.
Eh, daga kin gaskiya sai bata.
Abin mamaki.
Abun mamaki.
Maudu'in da suka tattauna a wurin wa'azinsu.
Maudu'in da suka tattauna wurin wa'azinsu.
Sai suka sa mata suna wai haɗin
Haɗin kai, haka suka faɗa. Ai, na gani fa an turo mini. Duk karatun da malamai suka yi haɗin kai. Don Allah, inda kuna tsoron Allah kuna aiki da abin da kuka karanta haɗin kai. Mai karantar da sunna ba ɗan shi'a ba ne, ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba ɗan kaza ba, ba ɗan kaza ba, kuma kun yadda da haka. Kuka zo gari ko a waya malam ya jiki ko kama ba da ya taso kuma ku ci haɗin kai, haɗin kai wa? A zai ce maka haɗin kai na ƙungiya ne, ba na musulunci ba ne. Allah ya kama su suka yi maudu'i wai haɗin kai. To yanzu kun yi haɗin kai? Ni in kai muku ziyara ku ku ki kawo mini. Ni ku mutu ko wani na ku mutu in je ta'aziyya ku ku ki zuwa. Dala maudu'in da kuka saka na haɗin kai, haɗin kai ne? Ah, shi dan izala na ja maka aya amma aikace na ce maka ni ba dan yi aiki da ita ba. Amma dai mun karanta wa mutane shikenan an ji an wuce abin da suke ke. Ah, da ba bambancin da'awa na yawanci da nasu, ai akwai rashin aiki. Mu muka faɗa sai mun aikata ya. Su kuma ba. Da Allah wani malamin sunna ne zai sha babban riga ya je taron ɗaurin aure ana ɗaukarsa hoto? Malamin sunna ba ya sa riga irin ta maroƙa, ya sa riga irin ta 'yan siyasa, a ji ana ta ɗaukar hoto, ka ce wannan sunna ce? Taron ɗaurin auren manzo Allah bai yi shi ba. A ba mu sani ba da kaɗe-kaɗe ko babu mu sani, amma hoto kan ana yi. Akwai maroƙa wanda manzo Allah ce in kun gansu ku ɗebi ƙasa ku watsa musu a fiska, kuma ka ce kawai malamin sunna. Sai a gani wannan malaman izala na daɗe da dawa daga rakiyarsu. Wallahi na daɗe da rakiya, na daɗe dawa daga rakiyarsu. Za su ja muku ayoyi da hadisai amma aiki babu. Sun yarda su haɗa kai da 'yan ɗariƙu da 'yan kadiriya, a je gidan shugaban ƙasa, a je gidan gwamna, A yi sallah tare, a ci abinci tare. Amma Idrisu ko Jalje babu wannan, shi bai cancanta ba. Yi ko Jalje bai cancanta. Na gaya muku, matata ta ƙarshe da ta rasu ta bar mu 'ya'ya wajen bakwai, duk malaman garin nan ba wanda ya ce mana Allah ji kan abin ɗinka, ba ɗaya, ba ɗaya. ‘Yata ta rasu, ba ɗaya da ya zo mun ta'aziyya, babu ɗaya. A ɗauka wasu wasu sani ba, amma kuma hankali zai ba a ce duka wasu sani ba. Kamar yadda ba dai a ce duka sun sani ba, haka ne kuma ba dai a ce duka ba sani ba. Wani shine adalci. Yawa kai ba su ba, hatta gwamnan Bauchi mai ci yanzu, wala a lokacin na ɗauka zai amfani da wannan dama ya ce bari mu zo mu yi wa Malam Idris da ya taimaka mana ya goyi bayan mu, matarsa ta rasu, bari mu zo mu masa ta'aziyya, bai zo ba. Amma shi ai naje na masa ta'aziyya da aka masa rasuwa, da bai da lafiya ma naje na gaishe shi, da aka kama yayansa ma na gaishe shi. Ni ba ina wani abu don baka mun wani abu ba ne, wallahi ni na kai tsakani da Allah ne. Wani ya rage naka ko kai ko baka yi ba. Amma aka wuce har zuwa yanzu, gara ma yasar jinsa ne mai gida kusa da ni, shi ya aiko ya ce yana ta'aziyya wa rasuwan iyali, ya ce Allah ya saka. Shi din ma na ji yanzu ya yi kutufo da shi. Yanzu an yi SSG uku kenan, an yi SSG uku, an yi chief of staff uku daga hawa zuwa yanzu. Duka SSG uku na duk su masu laifi ne. Chief staff guda uku duk masu laifi ne. Shine wankekke ko? To shi ma na san yana zuwa. Kamata dino yadda ka bincike wani, kai ma da bincike ka. Daga ƙarshe, izalar jihar da muke ita ce matsalar. Wallahi kai, akwai ɗan izala ma daga Zaria ya ce, malam, na fahimci matsalanka da 'yan izalar Najeriya gabaki ɗaya matsalan izalan Bauchi ne. Ya ce kamar yadda izalan Zaria ta so ta kawo wa Albani matsala, har ma da yake cewa ku 'yan izalar don uwanku 'yan iska kuna bin junanku sallah ne. Ya ce ɗan izalar da yake wani ƙasa ko wani jiha ba dai sani ba, amma sunan Zaria sun san abin da suka yi masa, su suka tsokano shi. Har ma yace in ka mutu aka tambaye ka mai addinin kai, in ka ce izala ce wuta. Duk su ne. Haka nan matsalan izalan Bauchi ce. Duk malamin da ka ga a ƙasa ko a wani guri yana faɗa da ni, izalan Bauchi suka cusa masa. Kuma wasu su ma almajira ne, na karantar da su. Kuma in sun yi za su fito su yi magana in faccaka. Su ne, su ne na karantar da su, su ne suka ga fitilar su ba za ta kunnu ba, su ne. Duk wani malamin da ya zo, Allah ya ji kan Alhassan Sa'idu, wanda muka yi karatu da shi a Bayero, muka yi da shi a Madina. Wallahi ya zo nan Bauchi, akwai wani wa'azi da aka yi na ƙasa na izala. Ya gama wa'azinsa tsaf, ya sauka, sai wani ɗan izalan Bauchi sai ya je jikin kunnensa, kus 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 kus. Me ya gaya masa? Me ya gaya masa? Ba ji ba. Taraf, sai Alhassan Sa'idu sai ya koma kan mimbari na izala, sai ya ce, mutanen Bauchi, ku yi hatara, a nan Bauchi akwai wani malami da ya ware, man shazza shazza fin nari, duk wanda ya koma gefe dai koma a cikin wuta shi kadai. Ya zo yana ce ai alole da Coca Cola, yana cewa ai da zobo da zuma. Inna lillahi. Ni da aka mun nace wani Alhassan sai aka ce shi ne, ni nace alole da zuma da dankonta nan duka. Ni Coca Cola da baka samu ka sha shi na ka sayi kai alola da shi. Ta izalan Bauchi ne, izalan Bauchi suka cusa masa wannan ƙaryar, suka cusa masa. Har ya ga bidiyon na gani, har ya sauka sai ya koma. To wannan su da ake rashin lafiya su zo su duba ka. Ya kamata Nazir ka yi haƙuri, ya haƙuri, ka sani ka manta. Tafiya na kurkuku su ne, ko rana a gari su ne. Ka san iyaka dai rashin lafiya a raba ka da iyalinka, shi ma cuta ne. To shine dai zo ci malam ya jiki, ko ya sako kafa ya zo, kuma don rashin basira ya kusa haɗin kai. Wato haɗin kai naku na kuya kuko sai Idris kan ba nema haɗin kansu. Eh, ba nema. Wallahi kun ji kunya. Allah sauwaka saura na lahira. Amma duniya da kan a wajen magwaban kuma kuna ji saboda warwaran kanku da kuke yi. Malam, bismillah, gurguje.
Amin.
Akwai su irin malamai da suka zo su ɗin nan na Kano.
Na Kano.
Allah saka mishi da alkhairi.
Eh, kamar Malam Lawan Triumph, shi kama ba wannan taron ya zo ba, tun kafin taron ya taso ya zo shi. Almajiran Albani tun daga Zaria suka ɗauko mota suka zo. Kaga wani ya nuna masoyanka ne, suna tare da kai. Amma wadda fa ba wai ya taso ya zo ba ne, a munasaba ne ta kawo shi ya zo bidi'a taron taya murnar ɗaurin aure. To akalla da ba dai amfani da wannan daman ba. Amma na faɗin almajiran mota ba suka ɗauka suka sha mai suka zo har na almajiran Albani su Farfesa Asgar, mota su ma ta ɓaci a hanya. Za a gaya mu ma suka ce kar a gaya ma da yanzu zai ce zai ɗauki nauyi, su suka ɗauki nauyin kayan su. Aminu su ne bugo ke gaya mini sai suka ƙarfe 3 na dare a hanya. Allah ya saka musu, Allah ya biya. Irin su dawo da zahiri, Allah ya biya su, suna nan da yawa, Allah suna nan.
Kuma malam, abun takaici shine duka malaman da aka gayyato, dukansu babu wanda aka bashi ya ba da auren, dan siyasa aka bayar ya ba da auren.
Duk malaman da aka gayyato su, Dan siyasa ma aka bayar. Inna lillahi. To ba shi ne cewa da na faɗa ba, ba kai ne mai bayarwa ba, ba dan kaji dan siyasa aka ba. A to a dan siyasa zai iya tura miliyan 50 wa shi uban amarya, zai tura miliyan 30, ko ba gane ba ne? Kai wasu su ma za su iya zuwa wurin don su haɗu da sanata ɗin. Dan siyasa za su iya zuwa. Ai korom ne, ai raraka ne, raraka ce. Raraka kuma tana da salo iri-iri. Dan rage ta raraka ta san kowa da irin nasa rarakar. Kaɗan rage kaɗan. Eh.
Wanda ya ba da auren shi ne Professor Sani Rijiyar Lemo.
Wanda ya karɓa shine limamin Sultan Bello.
To kaji ba ɗan siyasa ne bayar ba. Gaskiya ne. Kai ya kai ka tabbatar cewa ɗan siyasa ne? A ni na ga ɗan siyasa a gurin yana jawabi. Kama ni kamar iya tabbatar shi ya bayar ko ba shi ya bayar ba, yasa ni ban yi magana wanda ya bayar ba ma. Amma kai kana da tabbacin shi ya bayar? Kai a ɗauka ma duk da a ɗauka. Da Allah saurara ka ji. Shi ya bayar ba shi ya bayar ba. Muna magana waɗannan yuyuyun da suka taru. Me suka zo yi? Abin tambaya, me suka zo yi? Shaida. Shaida mutum biyu bai isa ba? Duk Bauchi a rasa masu shaida mutum biyu? Duk Bauchi a rasa masu shaida mutum biyu? Akwai malama ma da suke cewa shaida ma a aure ba wajibi ba ne, suka ce shaida aka zo aka yi walima ma ita ma shaida ce. Kamar da maza ce ku rabe tsakanin halal da haram. Zina ita ke ɓoyewa, aure fa a bayyana shi. Ko walima kai ita ma shaida ce, ka auri wance. To amma taron ɗaurin aure fa, aka samu wani mara tsoron Allah ya ce sun zo waliman aure. To aure babu walima cikinsa. Aure in dai walima ta sunna ce sai ba an ɗaura ake yi. Wannan sunansa launching. Abin da kuke wannan taron launch. Saboda ka dala kun taɓa gani ina zuwa taron ɗaurin aure ni a nan Bauchi? Yaushe ka bata mun lokaci ban da abun yi ne? Haka kawai zo gayen soɗi ina can nesa. Wane ya auri wance sadaki kaza, ai ba ta da eight ba ta wani addini ne. Sai sa ko waɗansu kamar ina ganin ba su banci da awana ba ne, wasu suna kawo invitation card. Ni ina zuwa ɗaurin aure ne? Kuma zuwa invitation card da aka kashe kuɗi aka yi shi wajen ba da Allah bayan auren ya danyi da shi. In yar na yadda kuɗi, in ƙona na ƙona kuɗi, in ajiye sha zuwa yaushe ya cika min guri. Wannan duk koyi ne da wanda ba musulmi ba. Wala duk koyi ne. Yanzu ni nawa da babu takardan ba gayyata, a ko da sai ce auren bai yi ba. Sako zuwa ga Muhammad bin Muhammad na Suleja a taƙaice. Dala abubuwan in kana maganganu ka daina cewa mu, domin duk abin da ya faɗa ce mu, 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 kusuwa kusuwa. Ka riƙa cewa ni. In kaga ka ce mu, sai abin ya tabbata ku da wasu kuka yi. Amma ka ce an gayyace mu, da aka gayyace mu an mana tambaya kaza, da muka dawo mun karanta littafi kaza, kusuwa. Allah ne ke amfani da irin wannan usulubi na girmama kansa, ya azumu nafsa. Amma kai fa, wannan usulubi naka ba daidai ba ne. Gyara na biyu, cewa da kake kai ba ka ƙarƙashin uban kowa, ba shegen da ya saka ka, ba buƙatar kai wannan lafuzan, ba buƙata, ba buƙata. In ka ce ba ka ƙarƙashin kowa, magana ta kare.
Magana ta, amma ba ka ƙarƙashin uban kowa, ba ka ƙarƙashin kowane shege, haka aka ganku, kai ba ruwanku da kowa. Ba da kai da'awa ka ce ba ruwanka da kowa ba, bai yi ba. Za ka mai da raddi, za a mayar maka. In ko ka mai da raddi, akwai ruwanka da wani. In ya mayar maka da raddi, akwai ruwansa da kai. Bai ka ce kai ba ruwanka, sai dai ka daina da'awa. In dai za ka yi da'awa, ba ka saka ce ba ruwanka da kowa ba, baka isa ba. Yan wanka musulmi kana da ruwa da su. In ta kama yi muƙabala, a yi debate, a yi a fahimtar da kai da fahimta fahimce ka. Saboda ka wannan usulubi na mu mun yi kaza, an mana kaza, don Allah ka daina shi. Yana nuna kamar kana da girman kai. Amma yanzu kamar mu 10 mun yi abu, don ya cewa mun yi kaza, mun yi kaza. Amma yanzu an tambaye ni tarihi na na karatu, sai ce eh, ai mun yi firamare daga shekara ta kaza zuwa kaza, mun yi secondary daga shekara zuwa ta kaza, mun yi university. Kun yi kai dawa? Kai sarki ne? Sarakuna suke irin wannan usulubin. Su ɗuma ba kan wai wani nasi mai kwara ba. Sai ka ce na yi firamare kaza, na yi secondary kaza, na yi kaza. Haka ake, simple and easy. Muhammad, kana buƙatar ka je makaranta, kana buƙatar gaskiyar magana. Wannan siya ne ƙwaro-ƙwaro. Kuma ka daina ɗaron baki na kana cin albasa, ka daina dangana da aƙida da ba tawa bace. In kai kana da aƙida irin wannan, ni ba aƙida ta bace. Ni na kan yi ne bisa abin da na karanta na aƙida Ahlus Sunna wal Jama'a, shi nake bi, ba ra'ayin waɗansu mutane ba. Allah ya sauwaka. Innal hamdalillah. To.
Malam, magana da ne kuskuren na a gyara saboda jama'a.
To wannan wanda ya magana ce a gyara saboda jama'a, shi a midiya ya gani sai ya ɗauka ɗan siyasa ne ya bayar. To abin da ake so kenan dama, kai kuskure ka gyara. Yawwa, da yanzu zaka ji wani ya zo fito da cewa ku yi tsinuwa da shi. To ya janye maganar, ya janye. To ka zama na ƙarshe. Waye ne kan? To Malam Sagiru, ka zama na ƙarshe da Allah.
Duka alamu dai yanzu ba bambanci tsakanin 'yan ƙungiya da 'yan ɗariƙa.
Ba bambanci tsakanin 'yan ƙungiya da 'yan ɗariƙa, me yasa ka faɗi haka?
Kullum sai su riƙa ƙirƙiro bidiyoyi suna yi.
Haka ne.
Sai da 'yan ƙungiya, 'yan ɗariƙa haka suke yi. Ƙirƙiro abu su ce wannan sun yi shi ne saboda musulunci, alhali kuma musulunci bai san da shi ba.
Magana Malam Sagiru tana da wajahi. Kun san 'yan ɗariƙu sukan yi wasu fito da wasu abubuwa na ibada da cewa abin suna da kyawu, har sukan kawo hadisi masu karkatar da ce yana da kyau. To yanzu ya ce 'yan Izala ma abin da suke kenan, su kirkiro abin da babu shi kuma su nema masa matsayi a musulunci. Kaga yanzu idan taron ɗaurin aure ka kira shi walima, taron ɗaurin aure, ka karkatar da nassi. In ka ce sunna ne ko addini ne, don wani ya aure da ɗiyarsa ka taso daga wani jiha ka zo wai cewan ka taya shi murna, wannan ba addini ba ne. In ka ce addini ne, ka shigo da sabon abu. Allah ya sauwaka wa sagir, Allah ya saka. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، إن اجتماع في مكان عقد النكاح ليس بسنة، ولم يثبت عن النبي ولم يثبت عن الصحابة، إنما هو أمر محدث لا أصل له في الدين، عادة من العادات، عادة من العادات. كثير من الصحابة عقدوا النكاح ولم يعلم به النبي صلى الله عليه وسلم، ومثالنا على ذلك جابر وعبد الرحمن بن عوف، كلاهما تزوج امرأة ولم يعلم بالزواج النبي صلى الله عليه وسلم حتى بعد النكاح. ونرى ذلك حين سأل عبد الله بن جابر حين تزوج ثيبة، فقال له النبي: أبكرا أم ثيبة؟ قال: ثيبة. وإن دل هذا على شيء إنما يدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يعلم بالنكاح ولم يجتمع الناس حتى يخبره أحد الصحابة. إذا ليس من السنة الاجتماع في مكان أقل حميد مجيد. معاشر المسلمين، أن الائتلاف بين المسلمين أمر واجب، الائتلاف وخلافه الاختلاف. هذه الآيات التي نتلوها أو يتلوها بعض العلماء في مسامع الناس في مكان وعظ وعلى المنابر وفي المساجد، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، لماذا لا نعمل بها؟ لماذا لا نعمل بها؟ لماذا؟ هل الائتلاف كان وصار بين الطائفيين والحزبيين فقط؟ لا، الائتلاف والتوافق وعدم الخلاف للمسلمين جميعا، للمسلمين جميعا، لا يخص طائفة دون طائفة، أمر جامع. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. اتقوا الله أيها العلماء، اعملوا بما تقرؤون، اعملوا بما تدرسون الناس، هذا أمر واجب. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين. An zo da gawan.